Babban hafsan sojojin tsaron ƙasar nan CDS Janar Christopher Musa ya nuna damuwarsa game da yadda masu aiki a ƙasa da ƙasa ke ɗaukar nauyin ƙungiyar Boko Haram da sauran ƙungiyoyin ta'addanci da ke tada zaune tsaye a ƙasar fiye da shekaru 15. Janar Musa ya bayyana haka ne a wata hira da ya yi da gidan talabijin na Al Jazeera a kwanan nan. Christopher Musa ya kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da ta binciki hanyoyin samar da kuɗaɗe da makamai da 'yan ta'addan ke amfani da su, inda ya ƙara da cewa mayaƙan da suka miƙa wuya sun mallaki wasu maƙudan kuɗaɗe na ƙasashen waje. Ya kuma ce sun tattauna da al'ummomi da dama a faɗin duniya kan wannan ta'addanci don gano masu ɗaukar nauyinsa. Inda ya ce fiye da 'yan Boko Haram 120,000 ne suka miƙa wuya, kuma akasarinsu sun mallaki maƙudan kuɗi irin na ƙasashen ƙetare. Ya ji da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ce kaɗai ke da iko da hurumin ganowa da bin diddigi masu ɗaukar nauyi da tallafa ayyukan Boko Haram. Inda ya ce akwai buƙatar Majalisar Ɗinkin Duniya ta shigo cikin wannan lamarin saboda suna buƙatar gano inda kuɗaɗen ke shigowa. Gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa za a ƙara kuɗin kiran waya da na data a ƙasar nan. Da yake bayyana haka bayan wata tattaunawa da kamfanonin sadarwa a Abuja, ministan sadarwa da tattalin arzikin zamani Bosun Tijani ya ce ba da kashi 100 za a yi ƙarin ba kamar yadda kamfanonin sadarwa suka nema. Ya ce ana ci gaba da tattaunawa kuma hukumar sadarwa ta ƙasa NCC za ta sanar da sabon tsarin kuɗin nan ba da jimawa ba. Ana shi ɓangaren shugaban NCC Dr. Aminu Maida ya jaddada cewa sabon tsarin zai mayar da hankali kan ɗorewa harkar sadarwa, kuma suna aiki don sauƙaƙa tsarin farashi tare da magance ƙorafe-ƙorafen masu amfani da sadarwa. Kamfanin sadarwa dai sun bayyana cewa hauhawar farashi ne da ake samu a ƙasar nan, inda suka tabbatar da abokanan hulɗarsu cewa za su ci gaba da samun ingantaccen sabis duk da ƙalubalen da ake fuskanta. Anan kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya musanta ikirarin barazana da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi ya ce ana masa. A Litinin ɗin da ta gabata ne dai Peter Obi ya wallafa a shafinsa na X cewa rayuwarsa da ta iyalansa na fuskantar barazana, saboda a sakonsa na sabuwar shekara ya koka kan halin matsi da ƙasar nan ke ciki a ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu. Sai dai a sanarwar da ya sanya wa hannu, Ganduje ya ce Obi na amfani da dabarun ƙarya irin wannan domin nemo amincewar jama'a da kuma nuna kansa a matsayin wanda ake zalunta. Kalaman Ganduje na zuwa ne awanni kaɗan bayan da kakakin APC Felix Morka ya ce shi da iyalansa sun samu barazanar kisa sau 200 daga magoya bayan Obi. Don haka Ganduje ya ce jam'iyyar APC na goyon bayan Morka a ƙoƙarinsa na kare gwamnatin tarayya da kuma fito da gaskiya kan ƙarya da ake yadawa daga 'yan siyasa masu yunkurin kawo cikas ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Babban wakilin Amurka a Sudan Tom Perriello ya soki sojojin gwamnati da na 'yan tawayen RSF da ke yaƙi da juna da tauye haƙƙin 'yan ƙasar na fatan dawowa turbar demokradiyya. Mr. Perriello ya shaidawa kafar BBC cewa ƙasar Amurka na kira ga dukkanin ɓangarorin biyu su amince da yarjejeniyar zaman lafiya da kafa gwamnatin farar hula kamar yadda 'yan ƙasar suka buƙata tun kafin barkewar yaƙin basasa a ƙasar. Jami'in na Amurka ya ce za a hukunta waɗanda suka aikata muggan laifuka da kashe-kashen farar hula, hatta masu kamfanonin da ke saida musu da makamai ba za su tsira ba, domin sun ƙara ta'azzara tashin hankalin da Sudan ke ciki. Yankin Birnin Gwari a jihar Kaduna ɗaya ne daga cikin yankunan da aikin 'yan bindiga ya fi kamari a arewaci maso yammacin ƙasar, wanda hakan ya sa dole gwamnatin rufe kasuwanni ko kuma kasuwar dabbobi da wasu kasuwanni da ma fiye da shekaru 10. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata gwamnatin jihar ta buɗe kasuwar dabbobi sakamakon yin sulhu da aka yi da 'yan bindiga domin kawo ƙarshen matsalar tsaron da ta addabi jihar. Jihar Kaduna dai na daga cikin jihohin arewa maso yammacin ƙasar nan da ke fama da tashe-tashen hankula na masu ɗauke da makamai, musamman masu garkuwa domin karɓar kuɗin fansa. Gwamnatin Chadi ta kawo ƙarshen aikin haɗin gwiwa a ɓangaren tsaro tsakaninta da ƙasar Faransa, matakin da zai kai ga ficewar dakarun Faransa da ƙasar. Wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Chadi ta fitar ta ce ƙasar da ke zama babba abokiyar ƙawancen ƙasashen yamma a yankin da ake yi da a yaƙin da ake yi da mayaƙan ta'addanci a yankin, tana son tabbatar da cikakken ikonta bayan sama da shekaru 60 da samun 'yancin kai. Sanarwar ta ci gaba da cewa an yanke shawarar kawo ƙarshen yarjejeniyar haɗin gwiwar tsaro da aka sabunta a shekara ta 2019. A baya dai ƙasar Chad ta yi ayyukan haɗin gwiwa da sojojin ƙasashen yammacin duniya, amma a baya-bayan nan ta matsa kaimi wajen ƙara kusantar ƙasar Rasha. Tuni da hukumomin sojin ƙasar suka soma hulɗa a ɓangarori da dama da ƙasar Rasha, wacce ta girke sojojin haya a sassan yankin Sahel. Kawo yanzu dai babu wata alama da ke nuna cewa an baiwa gwamnatin Faransa sanarwar matakin.
Ko da yake a wannan mako jakadan ƙasar ya gabatar da wani rahoto mai ɗauke da shawarwari kan yadda Faransa za ta rage yawan sojojinta a ƙasar Chadi, Gabon da kuma Ivory Coast, inda ta tura dubban sojoji. A halin yanzu sojojin Faransa kusan 1,000 ne haɗi da jiragen yaƙi aka girke a ƙasar Chadi da ke yankin tsakiyar Afirka. Rundunar sojin Najeriya ta yi ƙarin haske kan ɗan jaridan nan mai binciken kwakwaf Fisayo Soyombo da ta tsare shi a shedikwatar bataliya ta shida ta rundunar. Shedikwatar bataliya ta shida ta rundunar sojin Najeriya ta ce tana bayyana damuwa game da zarge-zargen da ake yadawa a kafafen sada zumunta na cewa ta tsare ɗan jarida a birnin Fatakwal. Wata sanarwa ɗauke da sa hannun daraktan hulɗa da jama'a na bataliyar, Laftanar Kanal Ɗanjuma Jona, ta ce kaman nasa na da nasaba da samaman da ake gudanarwa a yankin Niger Delta na yaƙi da sata ɗanyen mai. Yayin samaman an kama mutane da dama, ciki har da Mr. Soyombo wanda aka tara a wurin. Ana gudanar da binciken farko akan ɓata garin da aka kama a wurin, ciki har da Mr. Soyombo, domin tantance irin rawar da suke takawa a sata ɗanyen mai, a cewar bataliyar. Bayanan sirri da aka samu a baya-bayan nan sun bankaɗo ayyukan wani gungun ɓata gari da ya yi ƙaurin suna wajen lalata bututun mai a yankin. Bataliyar ta ƙi amincewa da zarge-zargen na al'umma, inda ta yi kira ga kafafen yaɗa labarai su tantance sai har rahotanni kafin su yada su ga jama'a. Rundunar sojin dai ta saki Mr. Fisayo Soyombo, a cewar cibiyar binciken kwakwaf ta Foundation for Investigation Journalism. Sakin Fisayo na zuwa ne bayan da ma'abota shafukan sada zumunta suka ƙirƙiri maudu'i mai suna "Free Fisayo Now" na kiraye-kirayen neman a saki ɗan jaridar. Soyombo fitaccen ɗan jarida mai binciken kwakwaf musamman akan rahotanni masu sarƙaƙiya kama daga rashawa, wulaƙanta madafan iko zuwa cin zarafin bil'adam. Watan Nuwamban nan ne dai ɗan jaridan ya saki wasu faifan bidiyo domin tabbatar da zargin safarar motoci da buhunan shinkafa ta barauniyar hanya da ta shafi jami'an hukumar kwastam ta Najeriya, wato NCS.